To a Najeriya, Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta gudanar da bincike kan ikirarin da wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya na cewa hukumar USAID da gwamnatin Trump ta rufe ta tallafa ƙungiyoyin ta'addanci da suka hada har da Boko Haram a Najeriya. Ndume ya ce ba batu bane da ya kamata gwamnatin Najeriya ta naɗa hannunta, la'akari da girman ɓarnar Boko Haram a jihar Borno. Ya ce kuma zai gabatar da ƙudiri kan binciken zargin ɗan majalisar dokokin na Amurka. Ga dai ƙarin bayanin da sanatan ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
To ai wannan abun ya kaman warware mana abun da ya ɗaure mana kai ne dama. Gashi sai ya fito daga bakin ɗan majalisar wakilai na Amerika da kansa. In ka tuna, ana hasashen cewa mutane sama da 50,000 sun rasa ransu, sama da mutane miliyan 2.5 an yi displacing nasu. Yara wajen sama da miliyan 1 sun bar makaranta. To wannan abu ne wanda yanzu da aka yi magana dole ne ya kamata federal government da kuma majalisar tarayya su dubi wannan lamarin da niyan a gano shin menene gaskiyanta, in kuma haka ɗin ne, menene matakin da ya kamata Najeriya ta ɗauka.
Kai a wurinka wane irin bincike kake so ka ga an gudanar akan wannan batu?
Ai binciken ma ba wani abu ba, tambayoyi ne wanda dama muke tambaya tun da farko, su sun kiya. In sun shigo da niyan taimako, ba sa zuwa wajen kaman ministry na humanitarian don su yi aiki da su. Na biyu, ba sa bari jami'an tsaronmu su sa ido akan abin da suke yi ma, balle su ba da shawara. Amma za ka samu akan cewa za su yi lodin abinci, za su yi lodin magani, su kuma su ce ba bindiga, su ba za su riƙe bindiga ba, kuma su ba da dokan akan ba za a bi su ba ko a sa musu ido, su shiga daji su je wajen wayannan. To kaga wannan ai akwai matsala sosai. To amma yanzu da abun ya fito, kaga wato sun da suna bincike, mu ma yan majalisa alil misali, don zan kawo kuduri akan a bincike su. In an tashi binciken kuma za mu yi tambayoyi, saboda haka za a yi bincika. Ya kamata mu yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, kuma kai da zai yi ma sai mu gaya musu mu ma muna da interest mu bada ko mu yi binciken tare da su don a san a kawo a san diddigin wannan abun, a san a matakan da za a ɗauka, don ka sani fa ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Akwai masu watsi da wannan batu, suna cewa babu ƙanshin gaskiya, ciki har da manyan jami'an gwamnati da suka yi aiki a mataki na jakadanci ma suna ganin cewa wannan maganganu ne irin na siyasa.
Irin wayannan mutane suna ganin abin da ya shafe mu, mene nasu dalilin da za su ce a yi watsi da wannan magana ya zama kamar maganar siyasa? Wannan zargi fa daga bakin ɗan majalisa ne ya fito na American kanta. A ya wani yana zuwa a nan zai zo ya cewa a yi watsi da wayannan maganganu? Ai kaga wannan ma ba abun wanda mai hankali zai faɗa ba ne.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.